Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Habiballah, wallafar Fauziya Tasi'u Umar Fauza, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda muka ji Habiballah ya ce, "Yau fa ke ce mai yin ba ni ba." Murmushi ta yi, ta haura samansa, ta haɗe bakinsa guri guda, tana masa wata fitinariyar tsotsa tare da shafa ƙirjinsa. Limshe idonsa yi saboda gudun kada kallon ƙwayar idonsa ya sa da jikunyar yi masa wani abu da cuce shi. Ya saka mata jiki sosai, ita kuwa ta fara romancing ɗinsa tare da tsotse-tsotse duk wani ɓangare na jikinsa. Ai kuwa nan da nan ya ruɗe mata, yana wani irin nishin daɗi mai rikita kwanya tare da sanya zuciya cikin ruɗi. Ta kama shi tana mishi tsotsa sweet. Duk mazantakar Habiballah yau bai san sanda ya relax a bakinta ba, sai ta ji ya gama fitarwa sannan ta janye bakinta ta koma samansa, ta haɗe ta sake haɗe bakinsu, ta fara ɗura masa sperm ɗin a bakinsa. Gaba ɗaya ba shi da wani ƙarfi bari ya tashi ya zubar. Hakan ya haɗiye murgina ta yi. Ya fara shigarta cikin nutsuwa da ƙwarewa yake abinsa ta yanda ba zai cutar da bebinsa ba. Ilai kuwa abin da take tunani shine ya faru, sai da ya yi round ƙwaƙƙwara sannan ya ƙyale ta. Shi ma gani duk ta yi laushi, ta yi wani laƙwas da ita. Komawa ya kwanta flat yana mayar da numfashi tare da ajiyar zuciya mai daɗi, ita kuma tana sauke ta wahala. Sun daɗe a kwance kafin ya ɗauke ta suka shiga bathroom suka yi wanka tare da sallah azahar da ake ta yi, sannan suka ci abinci, shi ma ba wani mai nauyi ba. Ya dube ta ya ce, "Tashi ki shirya mu je mu gaida su Daddy, mun kwana biyu ba mu je ba." Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tsalle ta yi ta rungume shi tana dariya, ta ce, "Wayyo daɗi Abba, kamar ka san ita ce yunwar da nake ji ta biyu, amma na ji daɗi sosai." Riƙe ta yayi ya ce, "Me yasa kike son yi min tsalle da baby na? Kin san kuma kullum ina faɗa miki wannan cikin na jikinki shine cikon farin ciki na. Wallahi baby, ina tsananin buƙatar ganin ƴaƴana na kaina. Dan Allah ki taimake ni ki daina tsallen nan, kin ji?" Murmushi ta yi ta ce, "To shikenan, na daina, tashi mu tafi." Murmushin shi ma ya miƙe ya ɗauko mata hijab ɗinta suka fita, sai da suka biya suka yi wasu Fatima da Fat siyayyar kayan ciye-ciye sannan suka nufi gidan. Suna yin fakin ta buɗe ƙofar ta fita da gudu ta nufi gidan tana ƙwallawa momin ta kira. Tararta ta yi da sauri tana cewa, "O ni Aishatu, aure yana gyara mutum, ke kon ma ƙara miki wauta yayi. Yanzu da cikin nan kusan watanni 7 a jikinki kike irin wannan uban gudun salon ki faɗi ki sabauta wa bawan Allah ɗako." Habiballah da ke shigowa ya tafi da cewa, "Wallahi momi, yanzu kafin fito na gama yi mata magiyar ta daina guje-guje da tsalle. Amma kin ga yanzu ma ta ƙara tumke fuska." Momi ta ce, "Ƙyalen da ƴar ƙaniya, wallahi zan saɓar miki in dai baki daina ba. Sakar ya kawai, baki san lafiyar ki ake tattali ba." Turo baki ta fara sharawa ya ta ce, "Ni wai akan wannan abun duk sai ku takura min dan ma kun samu ina son shi." Hannu ta kai za ta buge bakinta, yayi saurin janye ta ta faɗa jikin shi yace, "A'a momi, ba za a yi haka ba, za ta daina. Ai na sani ko baby na." Ɗaga masa kai ta yi, momi ta tafa hannayen ta ce, "Eh lallai Hima, kiyaye abin da kike so. Ɗaurin gindi kika samu wai baby, ko kunya babu? To a baki fida tun da baby ce ke." Sake lafewa ta yi a jikinsa tana dariya, shi ma dariya ya yi. Ita kan momi kicin ta shiga saboda ba za ta iya kallon kayan haushi ba. Daddy ne ya fito daga ɗakinsa, ya zauna suka gaisa suna hirarsu ta abokai. Duk abin da ake tana maƙale da shi tana danne-danne a wayarta. Da haka bacci ya ɗauke ta. Sai 5 ta farka ta yi miƙa tare da yin salati. Momi ta ce, "To mijin yarinya, matarka ta tashi, ke kuma mage sarkin son jiki, sai ki ɗaga shi ya je yi sallah. Aiko tun ɗazu ake fama da shi a tashe ki yaƙi, shi ma ya ƙi tashi saboda kar ki tashi." Miƙewa ce ta kalle shi suka haɗa ido ta ce, "Na gode Abba." Ɗaga mata gira yayi, shi ma ya miƙe ya yi alwala, ya tayar da sallah. Ita ma sallar ta yi, suka zauna a dining suka ci abinci. Suna gama suka fice shi da Daddy. Ita kuma Momi ta zauna da ita ta rinƙa yi mata bayani yadda za ta kula da kanta tare da bata abubuwan da ta san ba za su cutar da ita ba, haɗi da faɗa mata yadda za ta rinƙa sarrafa mijinta. Abinka da mara kunya sai cewa ta kuma fa momi akwai daɗi sosai, sai dai shi Abba baya gajiya, ni kuma idan na gaji sai ne ta yi masa kuka har sai ya ƙyale ni. Ido momi ta zuba mata har ta gama faɗar abin da za ta faɗa, sannan ta yi murmushin mamaki ta ce, "Na san kalar mijinki tun zamanin Fahima babba, saboda haka ki dage da kula da kanki, Da shan duk abin da kika san zai ƙara miki ɗanɗano da ni'ima, musamman irin su fruit. Sannan daga lokaci zuwa lokaci ki dinga haɗa ƙwai da Lipton da madara Peak ta ruwa kina sha, za ki daina gajiya. Zai rubuta miki a takarda ki dinga dubawa, amma yanzu kar ki rinƙa yawan shan magani saboda cikin jikinki shine maganinki. Mace mai ciki ni'imarta daban ce, saboda haka dole ki yi haƙuri da takura mijinki, tunda shi dama gashi ga yanda yake, bare kuma ya ɗanɗano zaƙi. Haka ta yi wayar mata da kai har suka dawo wajen 9 na dare. Ya ɗauke ta suka tafi gida. Tun a hanya ta lura da take-takensa, yau ta tsakano wa kanta. Ai kuwa suna zuwa gidan da ƙyar bari suka yi wanka, sannan aka fara bincikar juna. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa, yau da daɗi gobe babu. Yanzu har cikinta ya shiga wata 9. Kulawar duk wani wanda ya shafi familin biyu akan cikin Fahima ne, inda shi kuma kullum Habiballah ya ƙara sanya ido a kanta saboda a firgice yake da lamarin haihuwarta. Yau ma kamar kullum suna zaune a falon suna da shi da ita. Ya cinye ta ya fara tafi yana yi mata dariya. Ta jefe shi da filo tare da yunƙura za ta miƙe. Sai kuwa ƙafarta ta ce, "Taka ni mana in kin isa." Bayan ta yi wata ƙara tare da amsawa, ta yi ƙasa da sauri tare da sakin ƙara gami da kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ci da leɓanta ta yi tana girgiza kanta saboda wata muguwar azaba da ta ziyarci ilahirin jikinta. Tasowa yayi da sauri yana kiran sunanta. Kankame shi ta yi cikin fitar hayyaci ta ce, "Wayyo ni Fahimatu, shikenan Abba, mutuwar ta zo, wallahi mutuwa zan yi, ka faɗa wa kowa na mutu, yau na mutu Abba." Bai gama jin abin da take faɗa ba ya ji an kece da wata mahaukaciyar dariya a bayansa. Juyowa yayi a tsorace yana furta, "La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Gama juyawarsa kenan ya ji tariyar ta tsaya, sai wani hutun iska kamar daga sama ya ji an ce, "Yau rana ta ce wannan Habiballah, ranar da na daɗe ina jiranta. Yau ga ta ta zo, yau burina da na daɗe ina jiran cikarsa zai cika. Ranar da matarka za ta haihu, ranar da zan cire ɗan cikinta, ko ta wani hali, ranar da zan zama shugaba kuma sarauniyar matsafan aljanun duniya. Bayan na shayar da jinin ɗanka wa dodon tsafi." Kuma kecewa ta yi da wata sabuwar mahaukaciyar dariya. Wannan ta sa komai da ke gidan girgiza kamar zai tsage. Can ciwo ya lafa wa Hima, ta yi yunƙurin miƙewa, shi ma ya nufo ta da sauri, amma kafin ya ƙaraso wata iska mai ƙarfin ta ɗaga shi sama ta jefar da shi gefe a sumamme. Daidai lokacin da ciwon Hima ya dawo sabo, ta sake durƙushewa cikin kuka tana kiran sunansa da nufin ya taimaka mata. Hannunta duka biyun ta sa ta riƙe cikinta tana ambaton sunan Allah tare da karanto suratul Shifa. Murƙususu kawai Hima take dafa da cikinta, bakinta ya kasa daina ambaton sunan Allah tare da addu'o'in neman sauƙi gurin mai duka. Tana yi tana hawaye tare da jijjiga kanta. Ji ta an saki wata firgitacciyar ƙara wadda ta sa cikin ta yi wata muguwar hautsinawa. Ƙara ƙanƙame kujerar da ke kusa da ita ta yi. Daidai lokacin da aka shiga knocking ɗin falon, tana ji amma ba za ta iya tashi ta buɗe ba saboda sabuwar azaba da ta taɓa ji ba akwai irinta a wannan duniyar. Ga wani mugun gumi da take ketowa kamar ruwa yana bin jikinta. Da ƙyar ta ɗaga kanta ta kai dubanta gurin da Habiballah yake. A kwance babu alamun numfashi a jikinsa, sai wata farar kumfa da yake fitowa a bakinsa. Wasu hawaye ne suka ƙara zubo mata na tausayin kanta. Ga ta ga abbanta, amma ba zai iya amfanar ta da komai ba, ita ma ba za ta iya amfanar sa ba. Ji ta an murɗe jamlock ɗin ƙofar an shigo, ta ɗago kanta a hankali cikin sarewa da saddakarwa mutuwa, amma ga mamakinta sai ta ga mominta da dadinta. Da sauri daɗi ya nufi inda Habiballah yake kwance. Ya fara jijjiga shi yana kiran sunanta, ita kuma momi ta yi kanta ta kamo ta, tana salati tana cewa, "Shi yasa hankalinmu ya ƙi kwanciya, na ce ni sai na zo na gan ku. Fahimatu, ashe haihuwa ce, sannu kin ji, bari na kira 'yan aikin su taimaka mu saka ki a mota, mu tafi asibiti. Dadi, ku sa shi a mota kar ya mutu, nan Allah mun shiga uku ne Aishatu." Tana faɗin haka ta fice da gudu, babu jimawa sai ga ta da 'yan aikin gidan har biyu suka kama ta da ƙyar suka sanya ta a mota, shi ma suka fito da shi kamar matacce suka sanya shi, suka ja motar da gudun tsiya suka nufi Federal Hospital da ke da sanayya. Babu wani ɓata lokaci aka karɓe su, aka shiga da Habiballah emergency, ita kuma aka nufi labor room da ita. Tashin farko likitan da ya karɓe ta ya ce saboda daɗewar da ta yi tana naƙuda jikinta ya yi laushin da ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai dai a yi mata CS. Ba tare da ɓata lokaci ba daɗi da momi suka sanya hannu aka shiga da ita. Shi ma Habiballah da kufa likitocin suka yi a kansa saboda ceto rayuwarsa, kasantuwar numfashinsa ya yi nisa da ƙirjinsa sosai. A taƙaice dai ya yi doguwar suma da a turanci ake kira da coma, wanda ikon Allah ne kawai zai sa ya miƙe ya ci gaba da rayuwa. Sannan daɗi ya samu azancin kiran mahaifinsa ya sanar da su abin da ke faruwa. Dukansu babu wanda bai kaɗu ba da jin halin da Habiballah yake ciki.
Suna gama waya da Alhaji Bukar ya kira Malam Garbu. Tun kafin ya faɗa masa ya ce, na san abin da yake faruwa Alhaji. Yanzu haka ina hanyar zuwa Abuja. Saboda abin ya fi ƙarfin aike, ina son kafin a ciro ɗan da ke cikin Fahimatu kasance a gurin. Idan kuwa har hakan bata samu ba, to sai dai fa mu yi haƙuri da shi. Domin shakka babu wannan azzalumar ta ƙulla aniyar sace shi ko ta wani hali. Cikin tashin hankali Alhaji Bukar ya ce, Malam, to a hanzarta don girman Allah, wallahi muna buƙatar rayuwar iyalan nan. Ni ma gani nan tahowa. Sallama suka yi, kowa ya fara abin da zai fishe shi. A ɓangaren Fahima kuwa, tun da aka shiga da ita likitan ya mata allura, aka kwantar da ita. Zuwa wani ɗan lokaci dai, bayan awa ɗaya sannan suka shiga da ita ɗakin tiyata. Suka fara mata aiki. Daidai lokacin da Malam Garba ya shigo asibitin, shi ma ya nemi guri ya zauna, ya baza nasa aikin. Cikin ikon Allah aka ciro mata ɗanta namiji kyakkyawa, to dama ai dole yayi kyau, tun da kyau da kyau ne suka yi shi. Dr. Ahmad ne ya ɗauki jaririn ya kankame shi a jikinsa, saboda zaburar da ya ga yana yi, ya fara karanta masa addu'o'in da ya san za su sanya masa nutsuwa. Fita ya yi bayan ya naɗe shi da shawul, ya nufi inda ya ga dandazon dangin sun haɗu. Yana zuwa ya miƙa yaron hannun Malam Garbu. Ya haɗe shi da ƙirjinsa, ya nemi masa wasu addu'o'i a cikin kunnensa. Jaririn yana wani kuka mai shiga jiki, can kuma sai ya yi lif ya fara wawura hannu, yana neman abinci. Murmushi ya yi miƙa shi gun Alhaji Khalid da yake ta leƙen fuskarsa. Karɓar shi ya zuba mishi ido yana jin ƙaunar ɗan aminin nasa, kuma jikinsa na ratsa shi. Ƙanƙame shi ya yi a ƙirjinsa yana zubar da hawayen farin ciki. A hankali ya furta, alhamdulillah, Allah wannan rana ita ce rana ta biyu mafi soyuwa a zuciyata. Allah na gode maka da baka kashe ni ba, sai da na ga jinin Habiballah a rayu a doron duniya. Allah ka tashi Habiballah ya ga ɗansa shi ma ya samu farin ciki da iyaye ke samu idan sun ga 'ya'yansu. Allah kada ka kashe Habiballah sai ya yi wa ɗansa huɗuba da kansa. Rana haka yaron ya rinƙa yawo tsakankanin kakanninsa, amma iyayensa babu ɗaya da ya san da zuwansa duniya. Sai glucose aka rinƙa bawa yaron har zuwa kwanaki 2 da mahaifiyarsa ta yi bata cikin hayyacinta. A ranar kwana na biyun ne Habiballah ya dawo hayyacinsa. Cikin dare ya zabura ya miƙe tare da ɓalle robar da aka sanya masa ta shaƙar iska da ta allurai da ruwa da aka saka masa a hannunsa. Ya fara dube-dube hanyar da zai fita. Khalid da ya fito daga toilet ya gan shi daidai ƙofa yana ƙoƙarin buɗewa. Ya yi saurin kiran sunansa, ya juyo da sauri ya dawo ya riƙo Khalid ɗin. Cikin muryar ciwo ya ce, yauwa, dama kai nake nema, ba ni labari akan bebi na, tana ina da bebin na da ke cikinta, kada ka ce min sun mutu don girman Allah, kaina ba zai iya ɗauka ba. Ya ƙarasa maganar muryarsa na sarƙewa. Kamo shi ya ce, ka kwantar da hankalinka Habib, ɗanka da matarka suna nan a raye cikin amincin Allah, ka zauna zan je yanzu na ɗauko maka jaririnka ka gan shi, ni ma shine burina, saboda na san burinka kenan. Sake miƙewa yayi zai fita. Khalid ya sake riƙo shi ya ce, ba ka da ƙarfi Habiballah, za ka iya faɗuwa, ka bari yanzu na je na ɗauko maka shi. Kaɗa masa kai yayi ya ce, ba zan iya ba Daddy, ka raka ni kawai na je na gansu. Ba shi da wani zaɓi face kama hannunsa suka fita, suka nufi ɗakin da Hajiya Fanna ke jinyar jikar tata. Tana zaune kan sallaya, ta ji bugun ƙofa, ta miƙe da sauri tana tambayar waye. Khalid ne ya amsa da Hajiya ni ne, buɗe. Gabanta ne ya faɗi, ta buɗe da sauri tana faɗin, me ya faru a daren nan? Khalidu, ba dai jikin Habiban ba ne ko? Murmushi ya shigo ɗakin shi ma ya bi bayansa, ta saki baki tana kallon ikon Allah. Bai ko bi ta kanta ba ya ƙarasa gadon da Hima take kwance tana bacci, saboda kullum allurar bacci suke mata dalilin jininta da yayi mugun hawa. Kama hannunta ya riƙe tare da shafa fuskarta yana ƙara mata kallon kamar mai son karanta wani abu. Murmushi ya kai hannunsa cikinta ya shafa tare da ɗaga rigarta. Ɗagowa ya da sauri ya kalli Daddy. Ajiyar zuciya Daddy ya ce, bebinka ya wahalar da ku, sai da aka mata CS aka ciro shi. Ba iya cewa komai ba sai dai girgiza kai da yake tare da sauke ajiyar zuciya. Sai da ya gama caji ta tsaf kamar wanda yake tunanin an gutsuri wani abu a jikinta. Sannan ya ja mata ventilator ya rufe mata jikinta, ya miƙe ya koma jikin gadon jaririn ya zuba masa ido. Sai baccinsa yake hankali kwance, ƙato da shi tabarakallah. Zuba masa ido ya kasa taɓa shi kamar yana jin tsoro. Lura da hakan ne ya sa Khalid sanya hannu ya yaye fuskar yaron, ya sunkuyo da sauri ya zuba masa ido tare da haɗiyar wani yawo mai sanyi. A hankali ya ɗago idonsa da suka ciko da ƙwalla ya kalli Daddy. Ya fahimci me yake nufi, saboda haka ya sanya hannunsa ya ɗauko yaron ya ɗora masa a cinyarsa, ya sa hannayensa biyu ya riƙe yaron tare da sakin wani marayan kuka. Cikin rawar murya ya ce, Allah na gode maka, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Yau ni ma na ɗauki ɗana, jinina da hannuna. Allah ko iya haka idan ka ga dama ka kashe ni, ka gama yi min komai a duniya ta. Allah ka raya min yaron nan, Allah kada ka jarabce shi da irin ƙaddarata. Allah ka tsare min su cikin tsarewarka.
Kukan da ya ci ƙarfinsa ne ya sa shi saurin yin shiru tare da rungume bebin a ƙirjinsa, ya koma ya kwanta saman gadon da yake facing ɗin wanda Hima take kai. Yaron yana rungume a ƙirjinsa yana yi masa addu'a, da haka bacci ya ɗauke shi rungume da ɗan nasa. Murmushi Khalid ya ce, dama rigima ce fa irin tasa, yanzu fa farfaɗowarsa kenan yayo waje, hankali dai ya kwanta ya gansu. Ita ma Hajiyar murmushi ta yi tana share hawayen tausayin Habiballah, ta ce, ai hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba da bai gansu ba. Sanya hannu ta za ta ɗauke yaron a ƙirjinsa. Ya yi saurin buɗe idonsa tare da sake ƙanƙame shi ya ce, ki bar ni da shi dan Allah Hajiya, bari na kwana tare da ɗana neman. Dariya ta ce, na barka Habiballah, ta koma ta kwanta. To masu sauraro, nan ne za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Habiballah, wallafar Fauziya Tasiu Umar Fauza. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shiri na gaba.